Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da bayanin mu na wato abubuwa guda takwas da muka ce. Muna cikin na huɗu. Muka ce a madadin zagi, a madadin tsinuwa da la'anta, sai ka ce ma ɗanka ko ɗalibinka ko matarka in su kuskure, ka nusar da su, ka fahimtar da su cikin natsuwa. Sai ka ce wa ban ce kakka yi kaza, ban ce ka bar kaza, ba hana ka kaza ba, dan me ba ka jin magana, dan me kai an ce kaza ba ka ji? To kaga sai ka nuna bacin ranka, ka nuna ba abin da yake bai kamata ba, sai ka gwada kwatanta mishi. Amma ya tsinuwa da zage-zage da la'anta. To wacce ka kai amfani da wannan. Sai ce wato to wannan shine abin da za ka yi mishi na rashin, idan ya kuskura, rashin ji da yake nuna ko rashin zama kurum da yake nuna wani abu na ba daidai, sai ka mishi irin wannan kalmomi na barazana, na tsoratarwa, na nuna damuwarka a kai. Ya haika zagai, ka doke shi, ka tsine mai. Abu na biyar sai ya ce wato kada ka riƙa wato zagin mamar ɗanka, matarka kenan, kana zaginta ko dukanta gaban ɗiyanta ko ‘yan uwanka kai ko kuma ‘yan uwanta ko ma gaban waye dai. Zagin matarka ko dukanta ko kuma wani abu gaban ɗiyanka, to yana tasiri, za su tashi su rena ta kuma ba za su ga ƙimarka ba kai ma. To kada ka riƙa wato dukan matarka ko ɗiyanka ko zagin su a gaban, wato in ɗiyanka ne kana zagin su, ko matarka kana zagin ta, kana dukanta gaban ɗiyanka. To duka dai wannan, ko kuma gaban ƴan uwanka kai ko gaban ƴan uwanta ko dai ma ina ne, ala ayi halin duk abubuwa ne da ba su kamata ba. Ko da sun yi kuskure, sun yi ba daidai ba, sai ka ɗauki mataki yadda ya dace, ba ka fusata ka hasala ba, ka yi zagi, ka yi duka da sauransu. To wannan shi ne ya ce bai kamata kana wannan ba, musamman a gaban mutane, gaban wasu jama'ar ko gaban makwabtanka ko kuma gaban wasu mutane daban. Sai yake cewa wannan baka sani ba yana sanya kyama, zai sanya ɗiyanka su kyamace ka, su ƙi girmama ka, ba za su girmama ka kuma ba za su ga darajar ka ba kenan. Kuma za su tashi da wannan ɗabi'a taka na zagi da duka da wulakanci da tsinuwa da la'anta, sai su tashi da wannan ɗabi'a. In ɗiyanka maza ne, su tashi su ma sun girma su zagi ɗiyansu, su dake su, su duki matansu, su tsine musu. In kuma mata ne, in sun zo gidan miji su ma su zagi mazansu ko su haɗa su zage su ko da su dake su, su tsine musu, duk da irin wannan. Haka ma yan uwa take yi ma mijinta haka, ko kuma duk wani abu yana faruwa cikin gida ɗaya na gani, ko maza ko mata, duk za su tashi da wannan ɗabi'a. In sun ga mata na rena mijinta, tana wulaƙanta shi, tana zagin shi, sai su tashi da wannan, su ma su girma su yi, su ma su ma mazan su in mata ne, ko maza su matan su in maza ne. Haka ma uba in yana yi, ɗiyan shi su tashi da wannan ɗabi'a, ko mazan su ko matan su, su riƙa ma waɗanda suke tare da su. Ala ayyi halin, wasu ɗabi'o'i da ake nuna cikin gida ko a makaranta, ɗalibai sukan tashi da wannan, ko ɗiya sukan tashi da wannan, sai su zo su ma su riƙa. Yanzu misali, a makaranta ne wani malami yana zagi, yana duka, yana abubuwa, ɗaliban da ya karantar sai su tashi da wannan ɗabi'a, su ma su riƙa mana su ɗaliban, su riƙa zagin su, suna la'anta, suna tsine musu. Haka ma uwaye a cikin gida, duk abin da suke yi, ɗiyansu suna koyi da wannan. To wannan dai kuma yana sa su kyamace ka, su tsane ka, ba su girmama ka, ba su mutunta ka, in kai malami ne, in kai uba ne, ko in ke uwa ce, duka dai da kowa da ƙani. Idan aka taso da irin wannan, wa na zagin ƙannan shi, yana dukan su, sai kaga sun rena shi, suna wulaƙanta shi, suna ba su girmama shi, ba su mutunta shi, sannan kuma ba su shiri, kuma suna koyi da abin da yake koya musu, su ma su tashi da ɗabi'a ta wansu, saboda abin da wansu yake za su yi koyi da shi. To haka ma uwaye, haka ma malamai. Duk wanda ya zan kai kake gaba gare shi kana koyar da shi abu, to zai tashi da wannan. Da haka sai ka koyi ɗabi'u na ƙwarai masu kyau, domin kai ma wanda yake koyi da kai ya koyi da kai. Ɗiyanka ne, matanka ne, ƴan uwanka ne, wasu ɗalibanka ne, sai su tashi da wannan ɗabi'a ta ƙwarai ke. Akwai har abutta, abutta kanta tana tasiri, balle uwaye, balle malamai. Abokinka ma in kana da wata ɗabi'a zai iya koyi da kai, tashi da wannan ɗabi'a taka, ya riƙa aiki da irinta. To balle matarka ko kuma ɗiyanka ko kuma ɗalibanka. To kaga wannan tasirin su kenan. Abu na shida yake cewa kada ka ma ɗanka alƙawalin wani abu kuma ka saɓa, ko ka ma ɗalibinka alƙawalin wani abu ka saɓa. Wato wannan yana sa sai ka ya ɗauke ka maƙaryaci, kuma shi ma ya koyi ƙarya. Ɗalibanka ne sai ka ce, ai zan muku kaza, zan muku kaza, sai a zo lokaci ya baka musu ba. Ai zan kawo muku kaza, zan kawo muku kaza, sai lokaci ya baka kawo musu ba. Haka ɗiyanka, ai zan sai maka kaza, zan maka kaza, ya ga baka mishi ba.
Ko uwa ta ma ɗiyanta, zan miki kaza, zan muku kaza, duk ba ku yi ba, sai su tashi da ganin ku maƙaryata, ba ku cika magana, kuma su ma sai su ke wannan abu, su ma za su riƙa ma wani. Yanzu misali sai su ma ƙannan su ƙarya, su ce ai zan yi muku kaza kaza kaza, zan ba ku kaza, ƙannan su su ga ba su musu ba. Ƙarshe ma wani zai iya cewa ai ko maman mara nan ta ce za ta mana kaza ba ta yi ba, ai babu ma ce zai kawo kaza, shi ma bai kawo ba, ai mala ya ce zai ba mu kaza, bai ba mu ba. Kaga sai su koyi abin da kuke, har su ɗauka ma abin ƙwarai ne, su ma su ce suna ma wasu. To kaga wannan abu ne wanda bai kamata. Kada ku yi alƙawari ku saba a gaban ɗiyanku ko matanku ko ɗalibanku ko ma ƙannanku idan ku yannai ne, to duka ana koyi da ku, za a tashi da wannan ɗabi'a da kuke koyarwa. Abu na bakwai ya ce ka tabbatar ya kai uba, wato kada ka kasance abin da kawai za ka ma ɗiyanka ka nuna musu jin daɗin duniya da ba su kuɗi da ba su wadata da ba su morewa ta rayuwa kaɗai. A'a, ba wannan kaɗai ba ne lura da gida ko tarbiyya ko kuma kula da iyali. Wato wani lokacin suna buƙatar kalma mai daɗi, kyakkyawar kalma ta ƙwarai, suna buƙatar yabo daga wajenka, suna buƙatar sakin huska da ya musu murmushi, suna buƙatar hatta sumbunta a matsayinka na ubansu, ƙananan ɗiyanka kana sumbuntar su misali.